أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙara kaddara mana kasancewa a cikin wannan masallaci, wato masallacin Juma'a na biyu a cikin wannan gari na Amarawa, inda yau muna rana ta uku ta wannan karatu, kuma 5 ga watan Ramadan bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ya zo daidai da 6 ga watan 4 miladiya shekara ta 2022. Ba mu gushe ba, muna cikin suratul Tauba. Sura ce mai bayyana yanke alaƙa tsakanin musulmai da mushrikai, sannan kuma tana bayyana mana tonon asiri da Allah ta'ala yake yi game da halayen munafukai, saboda in mun ga masu irin halaye mai saura. Jiya mun ji yadda wannan episode ya ƙare na bayanin yadda suka gina masallaci saboda cutarwa da kuma tarwatsa kan musulmi da kuma matsayin wurin zaman dako ga masu yaƙar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzansa. To yau insha Allah, kamar yadda aka karanta, za mu tashi aya ta 111, kuma an riga an karanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum." Allah subhanahu wa ta'ala lalle ya sayi rayukan musulmi, ya sayi rayukan muminai, wato an yi ciniki da Allah da muminai. Menene kayan sayarwar? Su ne mutum ya ba da kanshi a kashe. Menene kayan sayarwa na biyu? Shine mutum ya bayar da dukiyar shi, wato da rayuwa da dukiya ba abin da ya kai su muhimmanci ga rayuwar musulmi. Idan ga rayuwa babu dukiya, to akwai tawaya.
Kamar yadda uwa uba, in babu rai kuma ba magana. To shi jihadi, sawa'un jihadi na takobi ko jihadi na karantarwa ko jihadi na wani abu da ake so a tsayar a cikin addinin Musulunci, bai tafiya sai da rai da kuma dukiya. Allah Ta'ala a cikin wannan aya, kamar yadda wasu daga cikin magabata suke cewa, wato babu ciniki mai kwaɗaitarwa da ja hankali da riba ga ta nan ɗanya-ɗanya kamar irin wannan aya. Wato ciniki ne kun kai kai da Allah Subhanahu wa Ta'ala na ka bayar da ranka ko dukiyarka, shi kuma Allah ya baka gida mafi tsada, ya baka abin da duniya ranka bai taɓa tunanin akwai shi ba, ya baka abin da duniya idonka bai taɓa ganin wannan ni'ima ba, ya baka abin da a duniya kunnenka ba su taɓa ji ba, ya baka abin da a duniya wato zuciyarka ba ta taɓa tunanin akwai shi ba. Shi ne ma'anar inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum. Allah ya sayi rayukan mu'minai wa amwalahum, kuma ya sayi dukiyoyinsu, su bayar da waɗannan abubuwa a wajen ɗaga kalmar Allah, a wajen taimako, wajen sadakoki, tallafawa masu rauni, bayar da wannan abubuwa domin kalmar Allah ta kasance ita kaɗai ake furtawa a doron ƙasa. Bi anna lahum aljanna, cewa su kuma suna da aljanna. Ya za a yi wannan ciniki? Tunda ya ce ka ba da ranka, ya za a yi? Shine yuqatiluna fi sabilillah, za su yi yaƙi saboda Allah. Da sun ka zo, fa yaqtuluna, su su kashe, wa yuqtaluna, ko kuma a kashe su. Dama shi yaƙi haka yake, duk sanda aka tafi, imma nasru wa imma shahada, ko dai ka samu nasara, abokin gaba ka kashe shi, ko kuma a kashe ka ya zama kayan shahada. In kayan shahada ma dai, to ga dai makomarka aljanna ce. In kuma kayan nasara dai, ga makomarka ita ce aljanna. Allah Ta'ala ya ba mu aljanna. Na'am. Sai ce wa'adan alaihi haqqan. Wannan fa alƙawari da Allah Ta'ala ya yi cewa in kun ka bayar da rayukanku, ka ba dukiyoyinku, zai ba ku aljanna. To alƙawari ne wanda Allah ya wajabta ma kansa, kuma alƙawari ne na gaskiya, babu maganar sabawa a ciki. Ya yi wannan alƙawari a cikin littattafai guda uku manya-manya. Na farko dai akwai fit Taurati. Irin wannan alƙawarin Allah Ta'ala ya ambace ta cikin Attaura. Attaura an saukar da ita ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Haka ne ko? Na'am. Sannan wal Injil, kuma irin wannan alƙawari Allah Subhanahu wataala ya ambace shi cikin littafin Linjil. Ita kuma Linjil an saukar da ita ga Annabi Isa ko? Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sannan wal Qur'an, kuma irin wannan alƙawari Allah Subhanahu wataala ya ambace shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Ga wa aka saukar Alƙur'ani mai girma? Shine ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun tabbata an ambaci wannan alƙawari a cikin Alƙur'ani tun daga aya ga ta mun karanta. Allah ba mu ikon cika wannan kasuwanci da Allah Ta'ala ya nemi mu yi. Wa man awfa bi ahdihi min Allah. Nan Allah Ta'ala yana ta'ajjub cewa kai, ai babu wanda ya kai cika alƙawari irin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idan Allah ya alƙawari, magana ta ƙare, sai ya cika shi. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, babu wanda ya kai Allah a wajen cika alƙawari. Don haka, fastabshiru, albishirinku ya ku muminai, albishirinku, inda kuka wani alƙawari kuma aka cika, to albishirinku, bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi, albishirinku da irin wannan kasuwanci wanda kuka yarda Allah Subhanahu wataala ya yi shi da ku. Wa dhalika huwa al-fawzul azim.
Wannan fa shine rabo mai girman gaske. Irin wannan rabo, kamar yadda muka bayyana, Allah ta'ala bai taɓa yin shi ba a cikin wata aya sai cikin wannan aya. Wato a gwada kasuwanci da kai abun gashi hili da hili, ba bugun hanci. Malamai sun ka ce wannan an ba suna kasuwanci ne kawai, amma in ba haka ba tsabagen baiwa ce. Tunda ai Allah subhanahu wata'ala shi ne wanda ya baka ran, kyauta ya baka shi, kuma shi ya baka dukiya, kyauta ya baka ita. To idan mai abu ya tashi amsa kayan shi, har sai ya ce zai baka kaza? Ba sai ya ce ba. Don haka inda zai amsa ran shi kawai sai amsa abini, tunda kayan aro ne gare ka. Haka ma dukiyar shi. Amma duk da haka ya ce ka bayar da ran naka, ka bayar da dukiyar taka, saboda ɗaya kuma ya baka abin da ya fi ran ya fi dukiyar, ita ce aljanna. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya shirya da mu. To ci gaba.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون
Na'am.
الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da kawo siffofin waɗanda mutane. Kenan irin wannan kasuwanci mai tsada mai daraja babu wanda zai iya yarda a yi shi da shi sai masu waɗanda sifofi za ku ji su insha Allah. Na farko dai at-ta'ibun, masu irin wannan su ne masu tuba, masu tuba daga zunubansu suke aikatawa. At-ta'ibun suna tuba, wato komin girman zunubi, ko da shirka ce kake yi, in dai har ka tuba kafin ka mutu, sai Allah zai iya karɓi tubarka. Da haka yan uwa, lokaci yayi, muna cikin wani wata mai alfarma mai daraja, wanda abin da Allah ta'ala kawai yake so shine ka ce astaghfirullah. Kana faɗin haka, shi kuma Allah ta'ala zai magafara, ya yi alƙawari. Allah shi ya yi mana. Sifa ta gaba shine al'abidun, masu bauta, wato suna tsarkake bauta a wajen Allah subhanahu wata'ala. Suna bauta amma kuma a bisa doro na ikhlasi, suna bauta a bisa doro na tauhidi, suna bauta a bisa doro na mazhabin Ahlus Sunnah wal jama'a, suna bauta a bisa karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kuma nan dole mu iya kiyaye wasu abubuwa. Allah subhanahu wataala shi ya umarci a bauta masa. Wannan bauta kafin ta zama karɓaɓɓiya tana da buƙata zuwa sharuɗa guda uku. Na farko daga cikinsu, a samu akwai niyya mai kyau, shine ikhlasi. Sharaɗi na biyu shine a samu mutaba'a, wato kayi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan bauta. Sharaɗi na uku shine lalle wannan bauta ta kasance ba ta yi daidai da bid'o'i ba. A nan ne mun samu kalma ta mutaba'a ta biyo baya. Don haka mu kasance muna zuwa makaranta, muna karatu, sannan bauta za ta yi kyau. Giya da kake sake bauta wa Allah subhanahu wataala, idan kana bauta masa bisa doron jahilci, to wannan bauta ba lalle ba ne Allah ta'ala ya karɓe ta. Allah sa magana. Wannan ita ce sifa ta su ta biyu, su ne al'abidun, masu bauta ma Allah. Sifa ta uku, alhamiduna, kuma su masu gode Allah ne ko yaushe cikin kowane irin hali. In sun kwanta babu lafiya an ce wani ya jikin, ce alhamdulillah. Ya tafi kasuwa an yi kasuwanci an ka dawo ya samu riba, Alhamdulillah. In ma an samu asara dai, alhamdulillah. An mishi mutuwa wane ya aka ji haƙuri, ce alhamdulillah. Saboda haka wannan kalma ta alhamdulillah ana son a siffantu da ta koyaushe. Kina iya gane haka ne cewa kina cikin ni'ima, 'yar uwa. Ko da ko ke waye gari ba ki lafiya, ba ki gane haka sai idan ke tafi asibiti ke samu wani kwanci wanda shi ko matsewa ya yi, kuma bai mutu ba, kuma bai iya motsawa, sai ka ce alhamdulillah. Wato wani bawan Allah ya mata kissa na wani mutum wanda talauci ya masa yawa. Littattafai ne ana karanta su a primary level. Talauci ya masa yawa, don haka ya je wurin sarki, ya ce, "Sarki, Allah yana son a kashe ni in huta." Wannan aka yi ce, "Wallahi talauci ya min yawa, talauci yana kukata, da aka son nika in mutu in rabu da duniya, in rabu da wahala." Ya tafi wurin sarki. Sarki ce, "To shikenan, yanzu a tafi da shi daji, a ɗaure shi, sai a kashe shi, sai ya huta da wahalar talauci." An tafi da shi daji, riga ta duk ta yage. Sai aka bari a cire rigar nan, sai a kashe shi. Ana son a cire wannan riga, sai ga wani ya faɗo ya ce, "Ku tsaya da Allah, don Allah ina son wagga rigar tashi, ina son ta, in ya mutu ina son ta ne." Kun gani? Sai ce ya fasa, a ƙyale shi. Ashe a duniya akwai wanda ya fi shi. Ala ayati hal, duk da ki samu kanki cikin wani yanayi na wahala ko rashin lafiya ko talauci ko mutuwar makusanci, miji, ɗa ko uba ko uwa, to ko shi ce alhamdulillah, don ba shakka akwai wanda ki fi shi. Allah shi da mu. Da haka waɗannan mutane waɗanda Allah ta'ala yake son ya kulla wannan kasuwanci da su, sifa su ta uku shine alhamidun, suna gode ma Allah koyaushe. Sannan sifa su ta gaba shine as-sa'ihuna. Kalmar siyaha tana nufin wato nishadi da kuma yawon buɗe ido. Amma na as-sa'ihun ana nufin sifa su ta gaba shine suna yawan yin azumi, as-sa'imun. Saboda menene? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, siyahatu ummati as-sawm. Yawan azumi, azumin farilla, azumin nafila, shi ma yana sawar shiga cikin aljanna. Akwai ƙofa ta musamman a cikin aljanna mai suna Ar-Rayyan, wanda wannan ƙofa ba mai shigar ta sai masu yawan yin azumi. Kakki ce da maza kawai ake, a'a, hatta da mata kuna cikin layin masu yawan azumin da Allah ta'ala ya ambace ku da kanshi. A cikin Suratul Tahrim, Allah ta'ala ya kawo sifofin mata na ƙwarai waɗanda Allah ta'ala ce zai aura ma Annabi sallallahu alaihi wasallam su idan har matan shi da yake da su ba sa ƙaunar shi. Asa rabbukum in talaqakunna ko an yubdilakum azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin. Kaga ni sa'iha, sa'iha shine mai azumi. Kace sa'iha, mace mai azumi, sa'iha, sa'ihat, mata da yawa masu azumi. Ashe ba barku baya ba. Eh, shi Qur'ani haka yake, yana magana da maza kuma yana magana da mata. Haka yake. Suna cewa what man can do, woman can do. Sun ce is better. Wai duk abin da mace take yi, namiji ma zai iya yi, ko kuma abin da namiji ke iya yi, mace ma za ta iya yi. Haka ne, akwai ma abin da mata suna yi fiye ma da maza, ya danganta, ya danganta. Akwai ɓangaren da sai maza dole, amma akwai ɓangaren da na mata ne kawai. Daga addini haka yake. To masu yawan azumi sifofi ne na mutanen kirki. Da haka mu iya kiyaye wannan azumi da muke ciki a halin yanzu, cewa ibada muke yi, Mu sanya ikhlasi a cikinta, sannan kuma mu kyautata niyya a lokacin da muke wannan ibada ta azumi. Allah ya karɓa mana. Waɗannan masu wannan sifa ta azumi, wato suna azumi ne, kuma Allah ta'ala ya yabe su da bisa wannan ƙoƙari, saboda azumi yana karya sha'awa. Idan kina fama da tsananin sha'awa, musamman kuma babu aure, Allah jarabce ki da mutuwar miji ko rabon aure, ga tsananin sha'awa, ko miji ya tafiya, kuma jarabawa ce. To yawan yin azumi yana karya sha'awa. Don haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wani magani zuwa ga matasa maza, amma har mata suna ciki, cewa ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron samari, wanda ya samu ikon yin aure to yayi aure. Fa innahu ko ahsan lil farji, haka yake ko? Fa innahu lahu wija'un ko? Shi azumin nan kamar matsayin linzami ne yake gare shi nan ne na sha'awa, na tsananin sha'awa, tsananin sha'awa. Wato fa innahu aghaddu lil basar, shi ne sai ya kawo. Yin auren nan shine mafi kusa da a ce mutum ya rutsa idonsa, in namiji ne kada ga matan da ba nashi ba, in mace ce ma kar ta ga mijin da ba nata ba. Amma idan baya da kuɗi fa, ko kuma ba miji gida, ko gaba da ba miji na aure, fa alaihi bisawm, an hore shi da yin azumi. Fa innahu lahu wija'un, azumi shine matsayin linzami gare shi. Ba shakka daga cikin maqasid, manufofi na azumi, akwai kasancewa yana karya mutum sha'awa. Ita kuma sha'awa tana daga cikin hanyoyi na yaɗuwar fasadi, barna. Allah shirya da mu. Don haka dai sifa ta mutanen kirki akwai siyaha a ciki, bi ma'ana yin azumi. Allah ya sa mu gane. Allah kare zuri'an mu daga dukkan alfasha. Sannan sifar ta gaba shine al'amiluna a arraki'una sajidun, suna ruku'u suna kuma sajada. Wannan kinaya ta min ta yin sallah kina, suna yawan sallah, ana tsare sallah ta farilla cikin lokaci, sannan kuma suna salloli na nafila, qiyamul layl, tsayuwar dare suna yi. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa dukkanin wanda ya tsare sunan rawatib, to abin da kawai zai hana shiga aljanna ita ce mutuwa. Kun san su? Nafilfili ne, ga su kamar haka, sai ku kiyaye. Raka'o'i biyu kafin sallar asuba, ba kuma rakata alfajir ba ne, su da masu kyau daga biyu kenan ko? Sannan raka'a biyu kafin sallar azhar, lokacin azhar yayi, a yi raka'a biyu kafin a yi sallar azhar. Mun samu raka'a huɗu kenan ko? Sai raka'a huɗu su kuma bayan sallar azhar. Mun samu raka'a nawa kenan? Takwas. Ba bai da ni raka'a takwas. Sai kuma raka'a biyu kafin sallar la'asar, an samu raka'a nawa? 10. Sai kuma raka'a biyu bayan sallar magariba. Sai kuma raka'a biyu kafin sallar isha'i. Waɗanda su ne kawo inda in ka tsare su, insha Allah, abin da kawai zai hana ka shiga aljanna mutuwa. Ga kuma yawan yin sallah sifa ce ta muminai na kirki, game da muka ambata a halin yanzu, arraki'una sajidun. Wato akwai wani abu al'ajabi game da yawan yin sallah. Akwai wani ɗalibi wanda yake karatun harhaɗa magunguna, wato yana karatun pharmacy.
Muna zaune da shi a wata tafiya da na yi wani wuri daban. Sai ya dawo muna hira da shi, ya ce wane yau na karanta wani abin ban mamaki. Na ce mene da shi? Ya ce wato ya ga wani research da wani bature ya yi. Shi wannan bature ya gano cewa yawan dukawa da yawan tashi yana sawar wata lakka ta gangaryarka mai suna spinal cord ta ƙara inganta. Sai ce kuma an gano cewa ingancin wannan lakka yana ƙara ƙarfin gani. Wannan bature ba musulmi ba ne, amma sai ya ga shin wasu wane ne suke yawan duka suna yawan tashi? Sai ga ai musulmi ne, to me zai hana shigo ya musulunta? Sai musulunta, saboda Allah kalla dai zai yi haka nan har sau 5 a rana. Kun ga sallar na kuke gani ko? Ashe kenan amfanin ta bai ma kirguwa. Ga dai amfani na ka miƙa waya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma ga amfani wanda yake na duniya ne, yana sawar kana motsa jikinka koyaushe. Da haka wannan sifa ta ku kuma tsayanku na mutanen kirki, sifa ta yin sallah sifa ce mai asali. Kuma hadisai sun sa tabbata cewa duk wanda yake so ya waye gari cikin nishadi, fuskarsa tana annashawa, tana albishir da kowa da kowa, ba bakin ciki ba damuwa, to na hore shi da yin sallar dare, qiyamul layl. Lalle ne an jarabta an gano cewa duk wanda ya yi qiyamul layl gari ya waye shi kuma insha Allah sai ya tashi cikin nishadi da annashawa. Kakki damu da duk abin da zaki iya rasawa na duniya. Yar uwa ta ki yi amfani da dama da ke samu yanzu. Kila Allah jarabce ki da jaraba ta irin ta zawarci, wallahi tana da dama ta yin ibada dan ba ki da nauyin Allah kalla mijinki. Ko kuma Allah ya jarabce ki da mijinki ya rambaɗo miki kishiya, kake damu. Idan yana gidanta, to ke ki tashi cikin wannan dare ki kama yin sallah. Lallai dama ce. Dukkanin hukuncin da Allah ta'ala ya yi, ba shakka akwai hikimomin da ba su karbuwa a ciki. Allah ya sa mu gane. Sai mu ta gaba shine al'amiruna bil ma'rufi wan nahuna 'anil munkar. Kuma suna horo da aikata aikin alkhairi, wato wa'azi kenan. Shi wa'azi yana da matakai daban-daban. Matakin farko, zaran kin ga mutum yayi abin da bai dace ba, komi girman shi kuma komi kankanta wani abin da yayi wanda bai dace ba, sai mai wani an ce abu kaza ba da kyau. In ki ga ya kamata a ce an yi wani abu ma kuma bai yi ba, jawo hankalin shi, wancan ya kamata mu yi kaza cikin hikima. Kuna cikin hira ne, ki dai sauko al'amar bil ma'ruf a ciki. Gari ya waye, ƙarfe 10 ta yi, kina son ki zo wurin wa'azi, ki jawo hankalin makwabciyarki. Ba lokacin gaba ba ne, lokaci ne na neman haɗin kai. Ki jawo hankalin yar uwarki, wacce ta hamta wurin wa'azin wala ana akwai ƙaruwa, wancan mu je makaranta akwai ƙaruwa, wancan an kira sallah, lokacin sallah azhar yayi, ya kamata mu yi sallah, da dai sauran ayyukan alkhairi. Shi al'amru bil ma'rufi bai keɓanta zuwa ga babba zuwa ga babba ba, hatta da yara ƙanana kin zo waje kin ga suna faɗa da junansu, tsaya ki hana su, tsaya ki ba su umarni su yi aikin alkhairi. ‘Ya'yanki da Allah subhanahu wa ta'ala sa ki samu, to ki musu horo da aikin alkhairi, ki hana su aikata mugun aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku makiyaya ne, kuma dukkaninku za a tambaye ku abin da aka ba ku kiwo akan shi. Aikin reno, ya ku yan uwa mata, aikin reno aiki ne mai lada gaske. Akwai lada ga aikin reno saboda makomar al'umma gaba ɗaya tana kan ku. Duk inda kaga mutum ya zama mutumin ƙwarai, to.
Mace ce ta rene shi. In ka ga jarumin mutum, mace ce ta rene shi. In ka ga ragon mutum, daga mace ne. In ka ga mutum mai kyauta, daga uwa ta ne. In ka ga mutum marowaci, daga uwa ta ne. Ka duk ka ga mutum ya kasance ya zama, to ba shakka ya samo tushe daga gida. Da haka wanga aiki na reno wallahi aiki ne mai kyau, aiki ne mai martaba, aiki ne mai asali. Halimatu Sa'adiyya ta yi reno Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suwaibatul Aslamiyya ta yi reno Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kai, zamanin sahabbai, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai al'ada mai kyau ta ce duk wadda ta haihu, to ba kasafai ba za ta iya daurewa ta gama shayar da yaron ta nono. A'a, za a ɗauke shi a kashe wani wuri ta a cigaba da renon shi har ya girma. A shi kaga aikin reno aiki ne mai asali. Al'amiri bil ma'rufi wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah. Kuma sifar ku ta gaba, ya ku bayan Allah, da Allah yake son ya kulla wa mashariki da ku, shine kuna kiyaye dokokin Allah. Wato shi kiyaye dokar Allah ba dole sai mutane suna ganin ka ba za ka iya kiyayewa. Akwai waɗanda suna kiyaye dokar Allah, amma idan suka ga mutane suna kallon su, sannan suke iya barin sabo. Amma matuƙar sun ka keɓanta, sun samu sharholiya da suke yi. Ɗan uwa mata, in za ku tafi unguwa, ku ji tsoron Allah. Kada shi cikin unguwa inda kila kina ganin ba a ganin ki, ki da hijabi kina bayyana aure, wannan bai dace ba. Ko ki tafi wurin biki, kina ganin ke ba kuwa ce, da kina Amarawa, yanzu kuma ke kuma Konni ko ke ji Sakwato ko abin da ya kama da shi, amma a sa diji diji ki kware al'aurar kina tafka rawa, wannan bai dace ba, ki kiyaye dokokin Allah ba. Wani mawaƙi yana cewa: "Idza ma khalawta ad-dahr yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqib." Idan ka kadaita lokaci guda, kake ganin cewa ka kadai ne, to ka ce yawwa na samu sa'a na kadaita. A'a, walakin qul alayya raqib, ka ce yawwa yanzu kan lokaci ya da zan kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya shirya da mu. Masu irin wannan sifa fa su ne muminai. Da haka nan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wa bashiril mu'minin", da yin muminai albishir masu wannan sifa cewa za a ba su aljanna ran kiyama. Allah ta'ala ya ba mu aljanna. To ci gaba.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
فيما تقدم من السورة أمر بمقاطعة جميع الكفار في جميع المعاملة. Wato tun daga farkon sura zuwa nan, umarni ne Allah subhanahu wataala yake yi na cewa mu yanke alaka tsakaninmu da kafirai, kuma kowace irin mu'amala ce. Wa huna yu'akkidu anna al-muqata'ata hatta fi du'a'i. A cikin wannan aya Allah ta'ala yana ƙarfafa mana cewa ta wannan alaƙa da ake son a yanke ta shafi hadda wajen addu'a. Wato idan mutum ya mutu akan kafirci, ya mutu mushriki, to bai halatta ka yi mashi addu'a, kowa ya shi, komai alaƙar shi, kai koda shi ne mahaifinki, bai halatta matuƙar ya mutu akan tafarki na kafirci a yi masa addu'a. An gane ko? Allah subhanahu wata'ala ya ce: ma kana lin nabiyyi, bai yiwa ga annabi, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, su ne sahabbai, an yastaghfiru lil mushrikin, su nemi gafara ga mushrikai, bai dacewa da su.
Ba aikin su ba ne wannan, walau kanu uli qurba, ko da sun kasance mafi kusanci da su. A nan akwai wata matsala wadda an ka jima ana tattaunawa game da makomar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma baffansa, musamman ma Abu Talib, cewa shin sun mutu kan musulunci ko kuwa? Magana guda wadda ba ta da canji shine sun mutu akan kafirci, sun mutu akan mazhabi na shirka. Da haka kuma wannan ba wai wani abu ne wanda ya mana daɗi ba ko kuma ya mana zafi. A'a, hukuncin Allah ne, haka ya kaddara kuma haka zan bayyana shi. Don haka da Abu Talib ya zo kan gadonsa na mutuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana lallashinsa yana cewa: "Ya am, qul la ilaha illallah kalimatan uhajju biha inda Allah." Wato ya kai baffa, ka ce la ilaha illallah ka mutu akan musulunci, wadda wannan kalmar za ka faɗi ita ce kalmar da za ka hujja da ita a wajen Allah ta'ala sai yi maka addu'a. Amma kuma akwai manyan-manyan Qurayshawa na tare da shi suna cewa: "A targabu an millati Abdul Muttalib? Yanzu za ka mutu kana kyamar tafarkin Abdul Muttalib?" A dunkule dai bai mutu akan musulunci ba, don haka Allah ta'ala ya hana annabi ya masa addu'a. Ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen. Bai yiwa da annabi da kuma masu imani su nemi gafara ga mushrikai, walau kanu uli qurba, ko da ko makusantan su ne. Allah ta'ala ya sauka, Allah sa mutu akan imani. Allah ta'ala ya ce: min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bayan abu ya riga ya bayyana gare su cewa su fa ashabul jahim, yan wuta ne. Ya za a gane cewa mutum ɗan wuta ne? Shine ya mutu bai tsayar da rukunan musulunci gaba ɗayansu ko wasu daga cikinsu, kamar ya mutu bai sallah, ko ya mutu bai azumi da cewa ba dole ba ne, ko ya mutu bai bayar da zakka da cewa ba dole ba ne, ko ya mutu yana halartar da haram da cewa ya ce misali zina haramun ce, ƙarya ne, ba haramun ba ce, da sauransu da sauransu. To na ana iya gane cewa mutum ya mutu kuma ya yi ridda, kuma bai kamata a yi masa addu'a Allah ya ji shi ba. Allah ta'ala ya sauka, Allah ya samu gane. Ci gaba.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه، إن إبراهيم لأواه حليم.
Ma mace wannan aya cewa bai yi wa ga annabi da kuma masu imani su nemi gafara ga mushrikai. Yana yi wa kai kanka wajen karance-karancenka ka iya karanta cewa ai a cikin Suratul Maryam Annabi Ibrahim ya ce ma babansa: "Sa'astaghfiru laka rabbi," ko "innahu kana bi hafiya, ya abati", inda yake ma da shi akan la ta'budu shaytan, inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya kai babana, kada ka bauta wa shaytan, domin shaytan ya kasance mai sako ga mai rahama. Har yanzu wanda yake cewa: "Sa'astaghfiru laka rabbi", zan nema maka gafarar Ubangijinka. Alhali kuma an ce ba a neman gafara ga mushrikai. To nan Allah ta'ala da kanshi ya bayyana wancan neman gafara abin da aka nufi da shi, cewa wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa maw'idatun wa'adaha iyyahu. Ai istighfarin da Annabi Ibrahim yayi ga baban shi Shine Azar bai zama ba face saboda wani alƙawari da ya masa cewa zai nema masa gafara. Yaushe? Da sharaɗi guda, shine idan har ya tuba kafin ya mutu. Ashe kasancewa Azara ya share shekaru masu ɗimbin yawa yana bautar gumaka, kai balma yana sassaƙa su yana siyarwa. Kaga wannan aikin zunubi ne. To sai ɗansa Annabi Ibrahim ya ce, zan nema maka gafarar Ubangijinka in har ka tuba. Nan shine abin da Allah ta'ala yake faɗi, sai ce illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu. Amma falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Lokacin da al'amarin ya bayyana ga Annabi Ibrahim cewa shi Azara maƙiyin Allah ne, mushriki ne, kafiri ne, kuma ya mutu akan kafirci, tabarra'a minhu, sai ya kuɓuta daga gare shi, ya zan bai ni ƙara yi masa gafara ba. Da haka kenan wagga aya ta ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena zuwa ƙarshenta tana nan akan hukuncinta, ba shafe shi ba. Bai yiwa ga musulmi ya nemi gafara ga mutumin da ya mutu yana kan shirka, amma idan yana raye ko min shirkarsa ya halatta kai roƙon Allah ya shirye da shi, amma in ya mutu kan kafirci bai halatta ka roƙi Allah ya mai gafara. Wannan ba haƙƙin ka ba ne. Allah ta'ala ya sauka ya samu gani. Allah ta'ala ce inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim, la'awwahun, mutum ne mai yawan komawa zuwa ga Allah, ko kuma mutum ne mai yawan laushin zuciya, bai da kaushin hali, mutum ne mai haba-haba da mutane. Mun sha karantawa kissarsa da baƙinsa mala'iku, saboda ma son baƙi yasa har ya ciro mala'iku ba tare da sun ce mala'iku ba ne. Annabi Ibrahim la'awwahun, mai yawan laushin zuciya ne, halim, mai yawan juriya ne, mai haƙuri, yani saburun alal aza, yana yawan haƙuri game da cutarwar da ake masa. Haythu tahammala muqata'ata abihi, ta yadda ya iya daurewa ya yanke alaƙa da baban shi, don wannan ita ce alaƙa mafi ainihin ƙarfi. Manya daga cikinku sun san inda an ka fito a lokacin da da'awar Izala tana sabuwa, kina tare da mai gidanki, kila ko dai babanki bai son harkar izalar, ko kuma shi kan shi baba ne bai so, amma wannan zai sa a yanke alaƙa gaba ɗaya. Kina iya sati guda ko wata guda ko shekara ma bai zo gidanku ba. Saboda menene? Ana son a kange ki daga addini. To ina son gaya muku, shi Allah ta'ala yana kallon ƙarshen mutum ne ba farko ba. Kada wanga abin ya kama zama kamar tatsuniya gare ki, kina tuno baya amma kuma gaban ki bata gyaru ba. Annabi Ibrahim ya yi wahalhalu wajen yankewar alaƙa. Kuma kar ku ce wai abin ya riga ya wuce. A'a, sunna ce ta rayuwa. Duk mutumin da ce zai riko da addini, to ba shakka sai ya fuskanci ƙalubale. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zamani zai zo wanda idan ya zo, al'akhidhu ala dinihi kal qabid ala jamr, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Zamani zai zo da wanda ke riko da addinin sa da kasan mutumin da yake riko da garwashi ne. Idan mutum ya riko da garwashi, akwai zaɓi guda biyu gare shi: ko dai ya ji zafin garwashin ya yasuwa, ko kuma ya riƙe garwashin ya gaji da ƙuna shi har ya mutu. Addini shi ma ga yake. Sada ki riko da addini, za ki sha tsangwama, za ki sha zumɗe. To ko dai ki sako-sako ki huta, ko kuma ki riƙe a gaida zagi a bari, kamar yadda an kashi zagin ku wancan lokacin an ka bari. Allah ya samu gani. Wannan Ibrahim mutum ne mai tsananin haƙuri da juriya, ya ci gaba da jawo hankalin babansa cikin yanayi mai kyau, cikin harshe mai laushi.
Inna Ibrahima la'awwahun halim. Annabi Ibrahim mai yawan komawa ne zuwa ga ubangijinsa, mai rashin zuciya ne, sannan kuma mai haƙuri ne. Na kusa.
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. إن الله بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Na'am. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya zo yana bayani game da yankan hanzari da kuma lallashin waɗancan mutane waɗanda suka saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga zuwa wurin yaƙi, wanda muka bayyana kisa su tun shekaran jiya har zuwa jiya. Sannan kuma da wanda suka taima iyayensu addu'a bayan sun mutu, alhali kuma suna kan tafarki na shirka. Allah ta'ala ya ce, wa ma kana Allah li yudilla qauman. Allah bai kasance ba yana batar da mutane ba'da iz hadahum, bayan ya riga kuma ya shirya da su akan musulunci, hatta yubayyana lahum ma yattaqun, sai ya bayyana musu abin da ya kamata su kiyaye na aiki, sai zama su kiyaye ba. To wannan kam sai ya batar da su. An bayyana maka ga hanya, amma kuma ka ƙi ka bi, to wannan kam kaga laifinka ne. Amma idan Allah subhanahu wataala bai bayyana maka hanya ba, ko kuma bai tayar da manzo zuwa gare ka ba, to Allah ta'ala bai azabtar da kai, kamar da bayyana haka a cikin ayoyi daban-daban. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah masani ne ga dukkanin komi. Na daga cikin sanin shi shine wato ya batar da wanda ya cancanta a batar da shi, haka ma ya shirya da wanda ya kamata a shirya da shi. Sannan kuma Allah ta'ala yake cewa inna Allah lahu mulku samawati wal ard. Lalle Allah abin da ke cikin sammai da kuma ƙasa mulkin sa ne, shi ya halicce su, bayansa ne, kuma shi ya mallake su. Yuhyi wa yumiit. Allah shi yake rayawa kuma ya kashe. Wa ma lakum, ba ku da wannan haƙƙi ya ku mu'minai, ba ku da wani min dunillahi kuma bayan Allah, ba ku da wani majibinci, ba ku da wani maula kuma bayan Allah subhanahu wataala, min waliyyin wala nasir, kuma ba ku da wani mataimaki, ayyamna'ukum an durrihi, wanda zai hana Allah ta'ala ya sa ya cutar da ku, ku yi shi kawai. Wala ya ta'atan nasru wala mu'awanatun illa minhu. Da haka nasara ba ta samuwa, haka ma taimako baya samuwa sai daga Allah subhanahu wata'ala. Da haka ya ku mu'minai da sauran bayan Allah, mu fuskanci Allah subhanahu wata'ala. Kasancewar mun samu tambaya jiya guda, za mu rage 'yan mintuna saboda mu ansa wannan tambaya. Tambaya ce wadda adda muhimmanci gaskiya, za ka yana da kyau mai da hankali wajen sauraron ansa tambayar. Mai tambayar ta fara da sallama da kuma ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan malam ya tashi lafiya, kuma ina yi ma malam addu'ar fatan Allah Ubangiji ya sa gafara, rahama da kuma alkhairan da ke cikin wannan wata ya sadaka da su da mu baki ɗaya." Bayan wannan Ta yi tambaya game da wani hali wanda ba safai ba mata ke iya bayyana shi, amma kuma bayyana shi shine mafi alkhairi, saboda su kaɗai abin yake damu. Abu ne wanda yake faruwa cikin gida, ba zai yake faruwa ba. Shine kamar ta bayyana, ita matar aure ce tsawon shekaru. Ta ambaci yawan shekarun a nan wanda ba sai mu ambace su ba. Tana zaune da mijinta tsawon shekaru masu yawa, amma wata matsala daban ita ce duk lokacin da ya zo wajen shimfiɗarta, kamar ta bayyana, bai wuce 'yan mintuna ƙalilan tare da ita, shi kenan ya gama gamsuwa sai ya tashi. Ita kuma bai ba ta dama ko da na sakan 10 ne. Alhali dai da wannan lokaci sha'awa ta zo mata. Ta ce tana amfani da nan dama, bayan ya tashi ta amfani da hannunta har ta gamsu. To menene wannan hukunci? Sannan kuma tana neman shawara. A wani farko dai mu fara daga ƙarshe. Hukuncin wannan abin da take yi gaskiya dai baya da kyau a shari'a. Sawa'un akwai mijin ko babu, bai halatta namiji ya yi amfani da hannunsa wajen gamsar da kan shi ga al'aurar shi. Haka ma mace bai halatta gare ta ta amfani da hannunta ko kuma wani abin da ya kama da hannu wajen gamsar da kanta da kanta ta kowane irin hali. To sai dai kamar yadda ta nema mu shawara, nan ne ya kamata mu taimaki juna wajen shawarwarin wannan matsalolin. Wannan macen ta kyauta, don abubuwa ne wanda suke faruwa da yawa, wanda muna fatan malaman mu masu ma a wajen wa'azi na maza ya zama suna jawo hankalin maza wajen shawarwari yadda ya kamata. Akwai hanzari na farko wanda ya kamata a yankan ma irin wannan namijin, shine yana yawa yana fama da rashin lafiya. Domin rashin lafiya yana kawo saurin gamsuwa ga namiji tun kafin macen ta gamsu. To shawara ta farko da za a bata shine ta samu wani lokaci daban wanda ba lokacin kwanciya ba ne, amma ta bari sai lokacin da shi namijin yake cikin nishaɗi. Bi ma'ana in ya dawo da kasuwa ne, ya yi wanka, ya huta, ya ci abinci. In ma bacci ne, ya yi bacci. Domin ku iya kiyayewa, ya ku 'yan uwa mata, yanayi guda biyu yana sawa miji ya fusata, ba ku shakka. Yanayin farko, ki iya kiyaye mai shi in yana jin bacci, don girman Allah ki bar shi yayi. Don bacci yana sawar abin da ba hushi bai kuma hushi, ko kuma gajiya. Da bacci da gajiya duk ɗaya suke. Dan da kiran mutum jin bacci, to gajiya yayi. Yanayi na biyu shine yanayi na jin yunwa. Don Allah idan yana jin yunwa, hatta da kuɗin cefane ka tambaye shi, in dai ba zama dole ba. To ki iya kiyaye wannan lokuta, in sun wuce sai ki zauna ke da shi. Mai gida, eh, gaskiya ka ji abubuwa kaza da kaza suke faruwa tsakanin da kai, musamman wajen kwanciya. Wallahi ni dai cikin mutuntawa da girmamawa da kai, gaskiya abin bai min daɗi. Kuma kaga Allah ta'ala ya halicci sha'awa gare ka, da haka nan ma ka auro ni. To ni ma Allah ta'ala ya halitta min da sha'awa. To Allah, ga wani abu da yake faruwa tsakanin da ke wanda ba tsammanin a duniya akwai wanda zan iya gaya ma wannan magana in ba kai ba. Kakaf duniyan nan ba wanda zan iya daurewa in gaya masa wannan magana ƙiri-ƙiri sai kai. Wallahi ni dai ka ji abin da yake damu. Tunda yake ba sani ba, na Ji ana cewa wani lokaci rashin lafiya na iya kawo wannan matsalolin. Cikin dai dabaru irin naku na mata wanda ke fi kowa sanin halin mijinki, kuma ke fi kowa sanin dabarun da kike bi ne ki ciwo kan shi. Idan ya ba da kai, ya gamsu da bayananki, in rashin lafiya ne, to ki taimake shi wajen neman magani. Dan dai gaskiya kam ba daidai ba ne a ce miji ya zo matar shi ko yaushe bakin minti 5 ko shi kenan, kuma ya iya daurewa ita gamsu. Rashin lafiya ne, sai ki taimaka mishi. In ma ko wasu yan kuɗi da ke kwashi kenan a dashe, ki taimaka wajen neman magani. Ne ƙwarai kuwa. In kuma rashin lafiya ba ne, to ko lallai dai da Allah a nemi masana su ba shi shawarwari. ‘Yan uwa, ki fara da haka, ki fara da haka. In ki fara da haka, insha Allah ki samu ya miƙa kanshi zuwa gare ki ta ɓangaren ya ji bayananki kuma ya yarda da su. To daga nan an hau ɗan ba wajen warware matsaloli. Wannan shawara ta farko kenan. Shawara ta biyu, idan shi bai neman magani, kunya yake ji, to ki neme shi izini ki neme shi magani, ba wurin boka ba ba. Akwai magunguna na asibiti, akwai magunguna na gargajiya wanda muke kira suna Islamic medicine, akwai su da yawa. Ba su nan suka masallaci ya ambata muku wannan magungunan. Idan yana ya ambata muku shi kuma nema kuna ta sha, kuna ba suna sha. Amma dai ku nemi waɗanda dama sana'o'in su ne su ba ku irin nan magunguna. Abu na gaba, ko ba da irin nan matsala ba, ko da ita, yana da kyau a ce kuna zauna kuna tattaunawa da mai gida da dukkanin abin da ya shafi rayuwar ku ta aure, komi zurfinta, komi sirrinta. Wannan zai sa wani ana gamsuwa da juna da sauran warware sauran matsalolin da suke damu. Allah ta'ala ya yarda da mu. Allah kuma ya ƙara daidaitar da mu tsakaninmu da ma'auratanmu gabaki ɗaya. Allah ya shirya da zuri'anmu. Mu kawo salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam domin mu yi addu'a. A bana yana ganin daga cikin malaman mu Malam Abubakar Hafi zai mana addu'a. Malam, bismillah. Addu'a zan.
صلى على النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin. Amin.
اللهم إنا نسألك علما نافعا وعلما إنك أنت الواسع الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Amin. Amin.
نسألك اللهم بأن نشهد أنك أنت الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Amin.
Ya Allah ka amshi abin da malam ya yi. Ya Allah ka sanya wannan karatu ya zama sanadiyar tsiran shi ran kiyama ta ƙwarai.
Amin.
Allah ka sanya shi a cikin mizanin malam da sauran masu saurare a cikin ran kiyama ta ƙwarai.
Amin. Amin.
Ya Allah, muna roƙonka da imanin da fatiha.
Amin.
Allah, abin da ka damuwa mu, Allah kai mana maganin shi.
Amin.
Taron mu a nan, muna roƙon Allah da darajar ta alkhairi, Allah ka biya mana.
Amin.
Masu sharri Allah ka musu ya ka musu ya da alkhairi.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka abin da ka faruwa a wannan ƙasashe namu na rashin natsuwa da tashin hankali, Allah kai mana maganin shi.
Amin.
Ya Allah, ka kawo natsuwa da kwanciyar hankali.
Amin.
Masu wannan ta'addanci, Allah ka san su, Allah bayan ka na. Ya Allah, bayan ka na. Allah domin sa manzon ka yi, Allah ka kawar da su.
Amin.
Allah ka sanya tausayi a cikin zukatansu.
Amin.
Allah, idan ba su da masu shari'a, Allah kai mana maganin su.
Amin.
Allah kai mana maganin su da abin da ka so.
Amin.
Albarkacin alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم